Nafilar daren yau nafila ce da ake yin ta raka'a huɗu, kuma tana da fa'ida mai tarin yawa. Za mu yi bayani na wannan nafila. Kafin mu yi bayani, 'yan uwa a taimaka a yi wa al'ummar Manzon Allah sharing. Sannan za a ga akwai account number a kan screen ɗin. So account number na foundation da ake gabatar da ciyarwa ɓangaren masu ƙaramin ƙarfi da marayu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, a wannan wata. So za ka iya yin tawassali da kyawawan ayyukan kama domin samun biyan buƙatarka a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka, ɗan uwa, ko da kana da wata muhimmiyar buƙata da ka yi addu'a ka ga shiru, to ka yi tawassali da wannan ciyarwar, ka saka wani abu a foundation ɗin nan a ciyar da abin da Allah ya sa ka saka, ka yi tawassali da wannan aikin domin Allah ya biya ma buƙata. In ko kana da rashin lafiya ko kana da marasa lafiyan da an rasa gane cutan, a yi tawassali da wannan sadakan da za ka yi cikin foundation ɗin nan, Allah zai baka lada kuma zai ba shi lafiya. Duba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku warkar da marasa lafiyanku da sadaka. Za mu yi bayani yadda wannan sallah na daren yau yake. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, fata an sha ruwa lafiya. Sallar daren yau sallah ne raka'a huɗu, Fatiha ɗaya, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, sai Inna anzalnahu ƙafa ɗaya, sai kuma Ƙul huwallahu ƙafa 13. Duk raka'a haka za a yi. Raka'a biyu a yi sallama, raka'a biyu a yi sallama, sai a yi wuridin ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu 100 bayan an idar da wannan nafila na daren yau, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Insha Allahu duk wanda ya wannan zai sami biyan buƙatarsa da babban rabo a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Allah ya karɓi ibadunmu. Haza wassalam, na barku lafiya.